Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Aminci Novels, inda za mu ci gaba da karanto muku littafin Sharri Kare Ne na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawal. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sharri Kare Ne, kashi na huɗu. To me hakan yake nufi? Na faɗa a bayyane, fuska ta ɗauke da alamun mamaki. A take sabon tunani ya bijiro a ƙwaƙwalwata. Na yi saurin fiddo ƙaramar wayata daga aljihun gefen rigata na saka memora a ciki. Sa'annan na kunna ta tare da janyo su sauti da yake kusan maƙale da ni a koda yaushe. Na ɗauka cewa wani abin ake so na kalla a ciki, sai dai wani abin mamaki, ba komai ciki sai wasu sautuka guda biyu. Hannu na karkarwa na danna sauti na farko, wanda wannan dai sababbiyar murya ce da na fara sabawa da ita take bayani kamar haka. Barka da wannan lokaci ‘yar uwa a musulunci. Na sani kina da tambayoyi da yawa a kaina, kamar irin su wace ce ni, mutum ko aljan, me yasa nake bibiyar rayuwarki, me ya haɗa hanyata da taki, me yasa nake gargaɗinki, sa'annan ina na samu labarinki. To ki sani, ba zan samu sukunin amsa miki tambayoyinki duka ba, sai dai ranar da Allah ya ƙaddara haɗuwarmu, da ba zan so ta kasance a nan kusa ba. Sai dai zan amsa miki wani sashe daga cikin tambayoyinki, ko za ki samu salama a cikin zuciyarki. Da farko dai ni mutum ce kamar ke, mai laifi kamar ke, wacce take cikin matsala kamar ke, sa'annan mai burin ganin ta dakatar da sauran 'yan mata daga faɗawa tafkin nadamar da take ciki. Jin cewa ita ma mutum ce kamar ni ya sama mini da salamar da ta yi mini fatan samu. Hakan kuma ya bani damar ci gaba da sauraron muryarta a cikin nutsuwa. Ina yi miki gargaɗi ne ganin kin biyo hanyar da nake kai, kuma wacce ba za ta ɓulle da ke ba na sani. Ina so na dakatar da ke daga aikata kuskure bayan wanda kika tafka a baya. Ki sani ba a gyara kuskure da kuskure. Yunƙurin zubar da cikin da aka sama akan kuskure ba zai gyara wancan kuskuren ba, face ma ya ƙara da malmala al'amari. Wataƙila kina tunanin irin na mutanen da ke da tunanin cewa idan an zubar da ciki a cikin watanni 3 na farkon samuwar shi ba laifi ba ne, tunda ba a riga an busa masa rai ba. Sai dai ina son ki sani, zubar da cikin wata 7 da na wata 3 dukkaninsu laifi ne, bambancin su da yake tsakani ƙalilan ne. Idan kika zubar da shi bayan an busa masa rai, kin yi kisan kai, kuma zunubi ne mai girma. Abin da kike ƙoƙarin yi ma laifi ne, sai dai bai kai girman wancan ba. Na zaɓe ki yi miki gargaɗi ne ta hanyar murya, domin na lura ita ce mafi girma da shauƙin sarrafuwa. Yayin aikata gyara ko yin ɓarna, akan yi saurin cin nasara idan aka yi aiki da ita. Bugu da ƙari, haɗuwarmu za ta iya cutar da ke a wannan yanayi da kike ciki, shi yasa ba zan yarda mu haɗu ba, ba zan baki mummunar tarihi na ba yanzu, sai wani jiƙon idan Allah ya haɗa mu. Ki huta lafiya. A sanye nake ƙara kallon wayar, tamkar ina ganin mai maganar a ciki. To ita kuma wannan wace ce ita? Wani iftila'in ya faɗa mata? Menene sila? Kawai sai na ji na ƙagu da son jin waɗannan amsoshi da bayan da mai amsa mini su. Da haka a ƙagauce na janyo odiyon na biyu na kunna. Wai ko zan riski amsoshin a ciki? A nan kuma ga abin da take cewa. Nurhan, ki sani ina jin ki kamar ƙanwata ta jini. Shi yasa ba zan juri ganin kin faɗa a halaka ba. Ke ɗin ƙaramar yarinya ce da shekarunta ba su haura 16 ba a rayuwa. Tsakanina da ke akwai tazarar shekaru 6. Na fi ki hankali da sanin abin da ke cutarwa. Kada ki bari ƙawa ta ɓata ki, ta taɓar da makomarki. A irin wannan lokaci bai kamata gurɓataccen tunani ya shiga ƙwaƙwalwarki ba. Istighfari ya kamata ki rungumi yi, ki ƙasƙantar da kai a wurin mahaliccinki, ki nemi gafarar shi, sa'annan ki nemi mafita daga gare shi. Haƙiƙa shi kaɗai yake da iko da ‘yancin baki mafita wadda ba za ta cutar da ke ba. Na sani kina jin raɗaɗi abin da kuma kina jin zafin cutarwa da waɗannan marubutan suka yi miki. Amma ki sani, kan su yi kansu suka yi wa, domin shi alhaki kwikwiyo ne, wata rana zai koma ga wanda ya aike shi. Ki ci gaba da yi musu fatan shiriya, sa'annan ki daina taya ɓera ɓari, ki gargaɗi waɗanda kika suna yi. Ta hakan ne kaɗai za ki samu mafita kuma ki rabauta da ladar yin hani Da mummuna. Ina son ki ɗaukar mini alƙawarin daga yau ba za ki sake rungumar waɗannan littattafan ba da sunan karantawa. A maimakon haka ki nemo Hisnul Muslim. A maimakon haka ki nemo Hisnul Muslim da Alƙur'ani ki runguma kuma ki kyautata tubanki. Ina da kyakkyawan yaƙini idan kika yi haka Allah zai baki mafita cikin sauƙi. Kada ki sake zuwa wannan asibitin da wannan manufar. Na roƙe ki da girman sarkin mai shimfiɗa mulki. Ki huta lafiya. Sautin yana zuwa iya nan ya yi tsit alamar ɗaukewa. A sanye na miƙe na bar wajen ina sake maimaita kalmar astaghfirullah wa atubu ilaihi. Sannu da zuwa Dr. Saif, likitan mata. Gwani na gwanaye, na jiyo muryar wata matashiya. Tana faɗi cikin sauti mai nuna kambamawa. Cikin hanzari na ɗago da son ganin Cikin hanzari na ɗago don yin tozali da likitan da nake kyautata zaton shi ne na shafe tsawon mako ɗaya ina mararin ganin shi don ya kauda damuwata. Matashi ne a zubi da tsarin halitta, guntu ne, lukuti, fari ƙal. Na ƙura mishi ido a lokacin da yake zabgawa matashiyar murmushi ba tare da ya ce mata kanzil ba. Tafiya ya fara yi zuwa cikin ginin da ke gaban shi, cike da takun ƙasaita. Da alama Allah ya wadata shi da alfahari. Ni da nake neman sa ruwan jallon Sahara kuma na zo nan ne don ganin shi, domin ya kwantar da cikina har sai bayan na yi aure sa'an nan a tada shi na haife shi a gidan mijina. Sai dai gashi na kasa taɓuka komai a lokacin da yake tsaye a gabana. Wata zuciyar na umarta ta da na yi fatali da shawarar aljanar murya na bi shi ciki don fitar da kaina daga ƙangin da nake ciki. Wata zuciyar kuma tana faɗa mini cewa na yi fatali da son zuciya, na bi shawarar aljanar murya. Kenan wace shawara zan ɗauka a cikin biyun nan? Take a wurin na ajiye wasuwasi na ɗauki shawara ta biyu. Sai dai hakan ya saka wata sabuwar damuwa ta kunno a rayuwata. Me zan faɗa wa ummata idan ta tambaye ni shaidar gwajin da aka yi mini? Lallai tsugunne bata ƙare ba wai an sai da kare an siyi biri. Wannan tambayar da ta zo kaina ce ta saka ni a ruɗani. Sai dai wannan karon ma ba a jima ba dabara ta faɗo kaina. Nan da nan na nufi wani sashe daga cikin asibitin. Da akwai wasu nurses da na sani da muke maƙwabtaka a manhajar WhatsApp da take aikin asibiti, ita na nema ta taimaka mini ta haɗa ni da Dr. Ziyad. Isar mu ofishin ke da wuya ta yi masa bayani a taƙaice sannan ta juya ta fice daga ofishin a ɗarare. Ina lura da yanayinta kamar mai tsoron shi. Ban kawo komai a raina ba, na fuskance shi cikin girmamawa na gaida shi. Da ƙyar ya iya amsawa da lafiya ƙalau, me ke tafe da ke? Ranka ya daɗe, ina neman wata alfarma daga gare ka. Likitan ya tsare ni da manyan idanuwansa tun shigowata. Yana faman lashe leɓe kamar tsohon maye, ya ƙara yi mini ƙuri da idanuwansa da suka fara sauya kala yana wani murmushi mai sauti. Yauwa kyakkyawa, ina sauraron ki. Kallon da yake yi mini ya saka na tsargu sosai, don haka na sunkuyar da kaina ina faɗar. Ina neman alfarmar ka yi mini takardar gwajin ƙarya da take tabbatar da cewa ina ɗauke da cutar malaria. Ni kuma me zaki bani a madadin wannan 'yan mata? Na juyo muryarsa tana faɗa cikin wani irin yanayi. Na ɗago kaina ina satar kallon shi da faɗar. Ranka ya daɗe, bani da abin baka, ka taimake ni saboda Allah. Na faɗa ina ƙara cewa wai ko ya ji tausayina. Ke ko kike da abin bayarwa mafi girma da daraja. Idan kin shirya bayarwa, ni ma na shirya da yin wannan aikin duk da kuwa ya saɓa dokar aikinmu. A raina na ce, wannan fa da alama dattijon biri ne. A zahiri kuma na ƙara tausasa murya ina faɗar. Ban gane me zan baka ba. Kanki zaki bani 'yan mata. Na san kin fahimci yare na aiko? Sai da ƙirjina ya buga da ƙarfi tsoro ya sake ratsa ni. Yanzu kan na gama sakankancewa a raina na faɗo hannun dattijon banza. Na sani kuma abin da yake so ba zai taɓa samu daga gare ni ba a halin nadamar da nake ciki.
Sai dai ina da yaƙinin idan na nuna ƙin amincewa ba zai yi mini abin da nake so ba. Don haka cike da iya taku irin na ƙwararren ɗan wasa na ƙaƙalo murmushi na ina faɗar: Wannan ba matsala ba ce, sai dai ina tsoron cutar da kai. Kaina baya da girman da zai iya dakon haƙƙinka. Jin hakan ya sa shi tambayar abin da nake nufi. Na sake yin murmushi ina faɗar: Duk da cewa a yanzu bani da kuɗi, har gara ka yi min aikin bashi da na samu kuɗi na biya ka, akan na yi maka sakayya da cutar ƙanjamau. A zabure ya miƙe yana ƙara min ƙuri da ido. Fuskarsa ta bayyana da tsantsar tashin hankali, wanda nake kyautata zaton jin ambatar cutar ƙanjamau da na yi ya haddasa masa hakan. Can bayan wasu daƙiƙu ya saisaita nutsuwarsa yana sauke numfashi akai-akai, sa'an nan ya ce, Shikenan, zai miki amma bisa yarjejeniyar za ki biya ni ₦20,000 bayan wata ɗaya. Kada ki yi tunanin dan ban san ki ba za ki iya guduwa. Idan ina biyan mutum bashi komai ƙanƙantar shi ba matakin da bana iya ɗauka don karɓar haƙƙina. Haka ko cikin ƙasa kika ɓuya sai na zaƙulo ki na ɗauki mataki a kanki. Kin amince? Ya ƙarashe zancen yana murtuƙe fuska tamkar bai taɓa yin dariya ba. Jin na yi shiru na wasu sakanni ya sa shi cewa, Ki yi tunani da kyau kafin ki amsa tambayata. Babi na biyu. Babi na biyar. Ɗan hakin da ka raina. Na amince, na furta can ƙasan maƙoshi. Duk da kuwa na san cewa alƙawarin nan ba zan iya cika shi ba. Don kuwa idan aka ɗauke babbar wayata a cikin kayan da nake amfani da shi na yau da kullum, ba wata kadara da za ta haura 10,000. Kuma ba na zaton zan iya sadaukar da wayata don ceton alƙawarina. Menene cikakken sunanki? Iya abin da ya tambaya kenan yayin da ya yunƙuro da zummar fita ofishin. Nurhan Aminu Zinyau, na faɗa a taƙaice ina bin shi da kallo. Bai sake ce da ni kanzil ba ya fice ya bar ni zaune cikin fargaba ina tsoron ya yi min ta baya ta rago. Amma dai a yadda na fahimci yanayinsa, ya riga da ya tsorata da barazanar da na yi masa ta ƙanjamau. Sannan kuma ya janye ƙudurinsa, hakan ne ma ya ɗan sama min da ‘yar nutsuwa. Can bayan wasu daƙiƙu masu tsayi ya turo ƙofar ofishin ya shigo hannunsa riƙe da wata farar takarda mai ɗauke da rubutu a jiki. Ya miƙa mini tare da komawa mazauninsa. Ya janyo lokar jikin teburin ya ɗauko wata gajerar takarda tare da biro ya turo a gabana. Saka hannu a nan. Shi ne kaɗai abin da ya faɗa sannan ya gyara zamansa kan kujerarsa yana ƙara ci gaba da bina da kallon ƙurilla. Ni ma ban ce ƙala ba na ɗauki takardar tare da dubawa. Ina karanta ta a cikin raina domin na fuskanci takardar ta meye. Takardar ba ta komai ba ce face takardar yarjejeniyar biyan bashi da take ɗauke da sunansa tare da saka hannunsa, sai kuma wurin da aka tanada a jikin takardar musamman don saka hannun mai karɓar bashi. Na ɗaga kai ina kallon yadda yake sake shan kunu. A raina na ce, lallai yau na ɗebo ruwan dafa kaina. Allah ka fitar da iya agogo. Ba wani jinkiri na cika komai na miƙa masa ba don ina saka ran cika alƙawarin yarjejeniyar ba. Kawai dai na tari aradu ne don faɗin kai. Ok, za ki iya tafiya, na cika nawa aikin saura naki alƙawarin. Na miƙe da hanzari na bayan na saka takardar a jaka ko godiya ban yi masa ba, na juya na fice daga ofishin ina cikin yanayi na jin daɗi. Yayin da bai kamata jin daɗin ya samu muhalli a cikin zuciyata ba. Ina ƙarasawa zauren gidanmu na jiyo tashin sautin muryar ummata tana faɗa. Manta da su ƙawata, hassada suke yi mana ganin mun fi su nasibi a harkar. Jin hakan ya sa na ƙara maƙalewa a zauren domin cika burina na san jin sana'ar da suke yi. Ni fa ba wai ina yi ne don faɗakarwa kawai ba, ina yi ne don kasuwanci. Kin san da da na fara akan faɗakarwa, ɗan abin da nake samu bai taka kara ya karya ba, kuma ba masaya sosai. To a yanzu na dawo da garakiyar zancen. Abin da masu bibiya suke so, shi zan yi. Ta ɗan dakata can ta bushe da dariya tana faɗar: Ƙawata baki da dama, kawai ki manta da su, ai hassada ga mai rabo taki ce, da sannu za ki ga yadda za mu ci gaba. Haka za mu ta tsira muna girma har mu kai matsayin da tumɓuke mu daga bishiyar mu ba zai yiwu ba. Nan ma tana zuwa ta tsahirta, kuma bana iya jiyo sautin kowa sai ita kaɗai. Hakan ya sa ni hasashen cewa ko dai akan waya take zancen. Sanin babu wata mace a gidan face mu biyu kawai, sai dai kuwa idan ta yi baƙuwa. Masu saurare, a nan za mu dakata. Mu tara da ku a kashi na gaba.
Kada dai ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.